اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode wa Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi, wanda mulkin sammai da ƙasai suke hannun shi, al'amura gaba ɗaya a hannun shi suke, da yadda shi ne, da ganin damar shi ne al'amura suke tahiya yadda yake so, ba yadda muke so ba. Muna gode mishi, muna neman afuwar shi, muna neman gafarar shi, muna roƙon shi ya azurta mu da shiga aljanna shi, ya kare mu daga shiga wutar shi.
Amin. Amin.
Tsira da aminci Allah su tabbata ga manzon shi farin jakada wanda ya isar da saƙo faritas kamar rana, babu wanda zai kauce ma saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai halakakke. Duk wanda ya kauce ma saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya halaka. Ina ma yan uwa barka da sallah. In nace barka da sallah, ina nihin barka da sallah.
Na'am.
Eh, lalle an sha sallah, kowa ya san da akai sallah. Yanayi ne da Allah ya kawo mu, sai dai mu ƙara gode wa Allah. Babban ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yake mu bayin shi, sai ya bar su da ransu da lafiyarsu. Iyaka wasu abubuwa ne na al'amuran rayuwa za su ɗan canza, sai ga ana ta kuka, ana ta tsuwa, sai a manta shekara da shekaru da aka yi cikin ni'imomi da baiwar shi, wanda mantuwa ce irin ta ɗan adam, mantuwa ce irin ta ɗan adam. Ai An sha daɗi ƙasar nan, yanzu ne dai ake ɗanɗanawa ko? An sha, da wanda ke da shekaru irin nawa ko ƙasa da nawa kaɗan, bare kuma a yi magana wanda suke da shekaru sama da nawa, sun san lokutan da ƙasar nan za a ga abubuwa kamar kyauta ake badawa. Ina ba wasu yara labari, na ce 1991 an ba ni kuɗi na je na so lemu, lemun kwalba ₦20, na so kiret guda, na ɗauko a kaina na kawo gida, ₦20 kiret ɗin lemu. Bayan na kawo shi na ƙara koma na ƙara so wani kawo a nan ƙasai 1991. A lokacin ana ganin lemu ya yi tsada, ana ta kuka, ana cewa ina rayuwa za ta kai, lemu ya kai ₦1 kwalba, ₦1 lemu. Saboda 1986, 85, 86 kuma ana sai da lemun, kwalban lemun da ya sile 3 da sisi. Shi ne da ya kai 1991 ya kai ₦1, ake ta kuka ina talaka zai sa kanshi. Haka dai talakan ya rayu. Kuma aka taho yanzu ina ganin kwalban lemu ai ta kai ₦100 yanzu ko? Kwalban lemu 250 ko? To, kaga daga 91 zuwa yanzu kwalban lemu ta linka sau 250 kudinta. Ko muna raye. Amma yanzu ne dai ake kukan, can baya ma an yi kukan. Lokacin da waccan tsada a wancan lokacin ake ganin ta tsada an yi kukan. Saboda me? Saboda mutane ba su da halin sayan wannan abu a wancan lokacin. Yanzu kuma ana ganin mutane ba su da halin sayan wannan lemun a yanzu din saboda babu kuɗi. Ko kuɗin da ke shigowa hannun mutane ba sa ida su gudanar da rayuwa saboda tsadar rayuwa ta yanzu. Haka kuma za a ci gaba da tahiya. Ba wanda zai mutu sai kwanan sun ƙare. Nan ana tahiya, in kaga ka mutu to kwanan ka sun ƙare, ya ka sha wahalai. Yau baka ci ba, gobe ma baka ci ba, jibi ka samu kaɗan awa, haka za a yi ta tahiya. Tsadar rayuwa kenan. Tarihin tsadar rayuwa ba yanzu ya samo asali ba. Ya samo asali tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Bayan wucewar shi lokacin sa yana Umar, an yi wani tsadar rayuwa wadda ta hana mutane, ta sa mutane ma ba sa iya hitowa su yi hirar majalisa. Irin majalisa da ake hitowa a hira a wancan lokacin da tsadar rayuwa ta yi tsada, mutum ma bai iya hitowa ya hira a ƙofar gida, sai dai ya zauna cikin gida saboda wahalar rayuwa da rashin abinci. Sai na Umar salon shugabancin shi ne ya hito ya zagaya ne cikin gari, ya ga wani hali ake ciki. Sai ya tambayi wanda suke ‘yan fada shi, ‘yan fada shi kuma ya yi ƙoƙari ya tara alarammomi da masu tsoron Allah, su ne ‘yan fada shi. Haka ake son shugaba ya zamanto, ya samu masu tsoron Allah, malamai rabbaniyun, wanda za su faɗi mishi gaskiya ko da ko zai ce a yanka su. To su ne shugaba in yana son ya zauna lafiya sai ya kawo su su zagaye shi. Su ne kwamishinonin shi, su ne SSAA ɗin shi da sauransu. Amma in dai ka ce za ka tara 'yan siyasa da sauran wanda ke ganin su ne 'yan boko masu ido buɗe, to ba za a ce ko ina ba. Sai fa idan shugaban zai riƙa shiga burtu, ya shiga cikin al'umma ba tare da an san shi waye ba, sai ya riƙa ji da kunnen shi halin da al'umma take ciki. Amma ba haka nan mutum shugaba zai iya sani ba. Duk wanda zai zo fadanci zai yi don ya samu wani abu. Ai ba a taɓa mulki irin naka ba, alhamdulillah mutane suna cikin ni'ima, mutane ai suna cikin yalwa. Wannan irin mulki naka an samu tsaro ma ya samu inganci, an samu kaza. Duk wani magana da za a faɗi za ta faranta mu shugaba rai, ita ce za a faɗi don kawai a samu ‘yan darahima ma'aduda. To sai na Umar ya tambaya, sai suke ce mashi ai mutane sun kasa fitowa ne saboda yunwa da tsadar rayuwa.
Sai ce yanzu har halin ya kai haka? Ya ce to Umar ko ba zai ƙara cin gurasa da mai ba har sai abinci ya yalwata.
الله أكبر.
Gurasa ma idan ba wai da miya ba, ya dangwala mata mai ya ce ba zai ƙara ci ba har sai abinci ya yalwata. Kuma ba zai riƙa cin abinci sau uku bai da kowa ke ci, shi ma ya riƙa ɗanɗana yunwa da yake da mutane suke ji. A irin wannan halin ne ya aika ma gwamnonin shi na Basra da Masar. Lokacin Masar Amr bin As ne shine gwamna. Ya ce ga halin da Madina take ciki, Masar fa wani hali kuke ciki? Ya ce a Masar alhamdulillah mun yi noma mun samu amfanin gona, idan kana so zan yi layin raƙuma na alkama tun daga Masar har Madina.
Kyau.
Sai na Umar ya ce lalle ka aiko da su don Madina akwai yunwa. Sai aka aiko mashi, aka aiko da abinci, aka raba mutane, aka sassauta wasu abubuwa, aka inganta hanyoyin da kuɗi za su shigo, sannan aka samu sauƙi. Duk wannan wahalar rayuwa, tsadar rayuwar da ake ciki, inda a ce mutane suna da hanyoyin da kuɗi suke shigo musu sosai, to ba za su yi tsadar rayuwar ba. Ai yanzu da muke cikin wannan tsadar rayuwar, wanda bai da kuɗi shine yake jin tsadar rayuwa. Wanda ke da kuɗi yana jin tsadar rayuwa? Lokacin da mai ya kai ₦1,000 yana wahala, ₦1,000 za a ga mutane suna sayan lita ɗaya ₦1,000 a zuba musu a mota su ɗan gungura, wasu lita 2. A daidai wannan lokacin za ga mai babban mota ya zo ya kanga motar shi, ya ce a sa mushi lita 70, ₦70,000, ya ɗauko ta kuma ya ba da, ya ja motar shi ya tafi. Bejin komi, saboda mai san wani yara kuɗin da zai iya sayan da koma me ya tsada. Amma talakan da yau ko da a ce misali fetur ya dawo naira, a ɗauka ma ₦100, akwai wanda in ka bashi mashin ka ce ya sa man ₦100 ɗin ya hau mashin ɗin bai iyawa, don bai da ita. Kila an fahimci bayanin. Saboda ka tsadar rayuwa da muke kallanta, wallahi al'amari ne a hannun Allah. Da yadda za ka ce shugabanni, da yadda za ka ce masu kuɗi, da yadda za ka ce 'yan kasuwa, da yadda za ka ce kaza, abu ne yake a hannun Allah. Yana kuma juya shi ne lokacin da ɗabi'u da halayen mutane suka juya suka canza, sai Allah ya kawo irin wannan lokacin da kowa zai ji a jika. Abu ne wanda yake baibaye mutane da yawa. Mafi yawancin mutane suke shan wahalar, wanda za ka bar shan wahala 'yan ɗaiɗaikun mutane ne. Saboda mi? Saboda ɗabi'unmu da halayenmu da laifukan da muke yi ya zama ruwan dare. Bari in ɗauko laifi guda. Idan ka ɗauki gulma, tana cikin manyan zunubai kaba'irai, ba ƙaramin zunubi ba ne, tana cikin gunguma gunguman zunubai. Yadda za ka ƙirga zina ko sata ko caca ko shan giya, haka za ka ƙirga gulma, tana cikinsu. To amma akwai wanda yake wayewar gari tun daga safe har yamma bai yi gulma ba ko bai ji ta ba a irin wannan lokacin da ake ciki. Za ka iya cewa i, saboda baka san mecece gulma ba a musulunci. An tambaye manzo Allah, sahabbai suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da gulma. Sai ya ce musu ita gulma shine ka ambaci wani abu na wani mutumi wanda baya so. Idan ya ji wannan abun zai ji baya so, to sai ka ambaci wannan abun, shine gulma. Sai suka ce to ko da mutum na yin abun? Ya ce ai idan yana yin abun shine gulmai. In ko ba baya yin abun ka ambata, to shine ake cewa buhutan, shine kiran ƙarya, shine ƙazafi, ya mahi gulmai. To da malamai suke ta'arifin wannan maganai, sai suka ce ko daidai da mutum ka siffanta shi, ka faɗi siffar shi wanda baya so, gulma ce. Ka ce ɗan gajeren mutumin nan ga nan kamar wada, in dai in ya ji wannan ran shi zai so sai ji ba daɗi, ya zama gulma. Ko ka ce mutumin nan mai kwararrababban mota nan mai hayaƙi yana taya tutu, in dai za ka faɗi wannan ya ji ba daɗi, gulma ce. To yana ka ce mai shan giya, na ka ce ɓarawon gwamnati ne, Aka ce ai suke yin kaza, duk wannan gulma ce. To sai ga waye zai fita? Ta zama ruwan dare, yara su yi, manya su yi, mata su yi, maza su yi, malamai su yi, almajirai ma su yi, hatta malamai ɗaya ga sun zauna ɗan minti kaɗan sun ɗan taɓa. Kuma babban matsalar shine ba mai kallon wannan a matsayin laifi. Muna yin gulma amma ba mu ɗaukata matsayin laifi, ɗaukata muke kamar yana cikin zance yau da kullum. Muna husata Allah da wannan, ba mu muna jin daidai ne. Allah subhanahu ta'ala ko abin da yake so, in ka yi laifi ka yadda ka yi laifi, ka yi nadama, ka tuba, ka roƙe shi ya yafe maka. Shine abin da Allah ke so. Mun yi karatu duk watsa da karatun ko wai shuruɗu tawbati ko kawo annabi alawa ba ta wanda da yi karatun su ne sharuɗan tuba. To sai ka cika sannan tuba take ansuwa. Kai nadamin laifin da kai niyyar cewa ba za ka sake aikata wannan aikin ba, sannan ka ba aikata wa an tarkun masu ya mutum ya daina aikata laifin. Bayan ka daina aikata laifin, kai niyyar ba za ka sake yi ba, sannan kuma ka yi nadama, ka ji ba daɗi, ka ji baka kyauta ba da ka aikata haka. To waye in ya gulma yake haka? Ita kuma gulma sharuɗan tubanta guda huɗu ne, har sai ka samu shi wanda kai gulma ka ce ya yafe maka, ya yafe maka. In kuma sharri kai mishi, ya ka je ka ce mutane ƙarya nake, sharri ne mishi. Mutum nawa nake cika wannan? To wannan ɗaya daga ciki yana suna nan ƙarya, ita ma kaba'ira ce, ta zama ruwan dare. Yanzu mutum zai ɗauki waya, kana kallon shi ba, hello, kana ina? Ya gane za mu shiga Lagos, yana dutsen mawa, ga nan za mu shiga Lagos, kai tsaye kowa ya san ƙarya yi. Wanda suke ganin shi a dutsen man shi ya ce za a shiga Lagos, kowa na kallon shi a matsayin makarici, amma saboda ta zama ruwan dare ba a jin komi. Abubuwan da ake kyama ma a matsayin laifi yanzu sun zama kamar ado. Ɗaya daga cikinsu shine zina. Ta baibaye fiye da yadda kake tunani. Da can ana tsoron zina, su mata suna tsoron zina don kar su yi ciki. To yanzu suna da abubuwan da za su sha ba za su cikin ba. Wata makarantar 'yan mata aka kama wata yarinya da implant, abin da ake sa mata nan gurin a hannu kasa ɗau ciki. Aka kama ta yarinya AS2 ta sa implant a jikinta. To me take yi? Ba ta da miji, ba ta da komi. Da aka bincika sai da aka samu sai da yara 30 da wani abu da wannan implant ɗin. Wannan shine halin da ake ciki. Saboda bala'in da ya tattaru ya haɗu ya sa zina ta zama wata iri, sai duk rukunnan shi a wannan zamanin suka tattara. Na farko waya, ita wannan waye ta nuna ma yaro, ta tada ma yaro sha'awa, ya je ya kallo, ya ɗauko fejin da ake yin zina tsirara ake yin ta, ta tada mashi sha'awa. Ita ma yarinya ta tada mata sha'awa, su kuma haɗa a waye, su kuma yi mahaɗa, su kuma je su haɗu su aikata cikin sauƙi. To yayi ta zama ruwan dare, ga ta ƙazanta, ga ta kuma ta zama ruwan dare. ‘Yan mata su yi, matan aure su yi, zaura su yi, waye su yi, ga su nan. Sannan sai wani abu da ya ƙara sanya take ƙara kumbura shine shi auren da ya wahala. Shi auren da ya wahala. Yanzu in ka dibi da 'yan matasan nan, za ka san duka matasan nan, amma maganar aure ma baya cikin abin da suke kawowa. Saboda mi? Saboda auren ya yi wahala. Kuma muna ji muna gani mun bar shi a haka, kuma kowa haka yake, ba malamai ba, ba talakawa ba, waɗanda ba malamai ba, kowa haka yake, kullum ƙara tsadar auren ake yi. Wai in ka samu gidan da yake na Ahlus sunna za a aure, shine za ga an kashe sama da naira miliyan 1 wajen yin auren. Wai masu ɗan dama dama, saboda da ka ce kujeru da wannan gadajen na gado da waye da katifa da kaza, sai ga rabin miliyan ta tafi. Da ka ce kayan ɗaya kicin, sai ga 200,000 ko uku ta tafi. Da ka ce kaza kaza, duk ga miliyan ta tafi ga aure. Auren daga ƙarancin sadaki can na gan shi ko 100,000 ma yanzu.
To yanzu a ce sadaki kaɗai za a biya 100,000, kaga matasa nawa za su yi aure? Wannan a gefen gidan iyayen wajen amarya haka sai sun wannan wahalai. A wajen ango shi ma sai ya wahalar lefe. Ɗan ƙaramin lefe na talaka shi ne za ka an ce 500,000. Sai ya je ya yi kicin da mai kanta, ya je ya yi ɗakuna masu iri kaza, sai ya yi kaza, sai ya kaza, shi ma sai ya ga yana ta son miliyan. Amma da za a aure irin na magabata, duk da an huta. Akwai wata ƙabila a cikin jihar wannan Edo, Auci. Ƙabila ce musulmai ne, amma su al'adar ƙabilai sun riƙe al'adar aure irin ta mutanen da har yanzu ita suke yi. Wani ɗan Kaduna ya ga wata yarinya a can ƙabila ta zo karatu, soyayya ta ƙullu har suka amince za su yi aure. Sai ya ce to in ta je gida ta faɗi ma iyayenta zai turo. Ita kuma yarinya ya ta mishi turin je kaka mutu, ba ta faɗi mishi da al'adar gidansu take ba. Saura ka ya tura ƙanin baban shi da wani mutum guda suka tafi garin. Da suka je suna zuwa sai baban yarinya ya ce ku ne wane ya turo? Suka ce eh mu ne. Sai ya ki a kira yarinya gabansu, kin san wane? Eh na san shi. Kina san shi? Ta ce eh ina san shi. Sai ta sai ce a kira wane da wane da wane da liman wane. Aka kira wajen mutum bakwai ka zauna. Ce to kun zo da sadaki? Suka ce a ai mun zo tambaya ne. Ce tambaya? Ai mun nan ba a tambaya, tunda dai yarinya tana son shi yana son shi, sai dai a daura aure. Nawa ne sadakin kaza? Ɗaya daga cike ya ɗauko sadaki ya ba da. Suka yi kuce-kuce suka ce sai dai fa in za a kashe magana auren ne, amma in dai magana auren suka zo sai an ɗaura ta. Aka ɗaura aure, aka ce to za ku tafi da matan ne ko dai shi zai zo ya tafi da matan shi? Suka shiru, aka rasa da za a yi. Suka kira gida suka waɗi mahaifin yaro ga fa yadda aka yi shi, to ku tafi da matan mana, to me rage tun da an riga an ɗaura aure. Ita aka ce ta je ta sanya kayanta akwati, suka sa ta a mota suka taho. Suka yi zo Kaduna da magariba, an gama magariba, aka nemo yaro yana can yana cikin gari abu gani, aka ce to ga matarka an taho da ita. Sai mata wa baba? Sai yi matarka an taho da ita. To aka ce ai kaji kaji yadda yake, yadda abubuwan suke.
Iko.
Ɗakin da yake kwana aka ta da sauran yaran da ke ciki su tafi su ba su nan ne ɗakin su. Aka gyara katifa ta shi da ango an tare, Allah ya ba da zaman lahiya. Daga nan su suka sai da za su yi rayuwarsu. Ba an wuce ba?
An wuce.
In za a irin wannan auren matasa nawa za su yi? Da an hutar da kwari fa, abin da ya sha wahala kawai ciki na kuɗi shi ne sadaki. Ɗauko amaryan ma motar da suka je ciki suka zanyo amarya suka tafi, shi kenan an gama. Sai aure ya sauƙi sannan zina take wahala, amma da zarar aure ya arha to za ga zina ta yi wahala. To kuma ta zama ruwan dare, ta zama gata nan ko ina, ko ina gata nan ta zama. Ita kanta wannan waya za ga abubuwan da ake kallo cikinta na baɗala ba iyaka, ko ba ka hana mutane. Wasu ma sun zama addicted to pornographics, sun zama addicted, kuma duk sabon Allah ne, kuma duk babu jin komi. Sannan in ka zo maganin wajen yaudara ta zama ruwan dare, ƙarya ruwan dare, cin amana ta zama ruwan dare, cin haƙƙin mutane ka danne ta zama ruwan dare, ka danne haƙƙin maƙwabta ta zama ruwan dare, na abokai, na ƴan uwa, ba sa da zumunci, ba kaza, duk sun zama ruwan dare. Kuma a haka muke taron Allah ba zai ɗanɗana mana ba. Laifi ɗaya da wasu al'umma suke yi, a kifar da su, a ɗaga garin, a kife shi tare da yi musu ruwan azaba, guda ɗaya suke yi. To irin wannan in kalli sawo mu nan duk mun tara su wannan al'umma aka ƙyale mu. Annabi Lut, luwaɗi suke aka kifar da su. Luwaɗi ya zama ruwan dare yanzu. Wasu zina suke yi, wasu kaza suke yi, aka yi musu azaba. Ga halin da muke ciki yanzu. Mutum ɗaya ne ya saba ma Allah lokacin Annabi Musa, suka yi farin da yadda kamar za a mutu. Mutum ɗaya, ba ya mutanen gari, mutum ɗaya ya laifi.
Suka yi ta roƙon ruwa, suna har da annabin Allah Annabi Musa alaihi salam, ga annabi Harun, ga Annabi Musa, suna ta roƙon Allah ya ba da ruwa, Allah ya ki ba da ruwan. Annabi Musa ya roƙe, ya tambayi Allah subhanahu wataala, muna roƙe ka, mun tuba, mun kaza, mun kaza, a ba mu ruwa. Ya ce akwai mutum ɗaya cikin ku da ke laifi, in bai daina wannan laifin ba zan ba da ruwa ba, za su fi ruwa ba, ba za a yi ruwan sama ba. Mutumin yana jin abin da Annabi Musa ya faɗi, sai koma gefe guda ya ce Allah na tuba, ba zan ƙara yi ba, ka rufa ma asiri baka faɗi kowa ne ni ba, Allah ka rufa ma asiri, na tuba, ni ma ban ƙara yi. Yana gama tuban shi sai hadari, sai cida, sai ruwa. Sai Annabi Musa ce Allah ka faɗi ma waye wannan mutumin da ya wannan laifi kuma ga sha ya tuba. Ya ce ai yadda na ruwa mashi asiri ya tuba, ba zan kuma tona mashi asiri.
الله أكبر.
Mutum ɗaya ya sa a hannu, to mutane na cikin laifuka ba iyaka, ko nan cikin masallaci ko an zai rewinding abin da ya daga safe zuwa yanzu laifi nawa kai, ko da ƙarya ce ko da gulma ce, suna nan da yawa. Saboda haka nan wannan tsadar rayuwar da muke ciki, sai fa mun tuba mun koma ma Allah sannan mu samu sauƙi. Sannan wani abin da mutane ba mu sani ba shine ita wannan tsadar rayuwar kowane mutum da irin tashi. Generally kowa na ji, amma kowane mutum na da irin tashi. Wani shi babban matsalar shi fetur, nan yasa ina ya ɗanɗana kuɗe shi. Wani kuma babban matsalar shi abincin da zai ci, nan matsalar take. Wani rashin lafiya ne, a wajen magani take. Ga sanin dai kala-kala. Saboda haka nan in kana son ka samu sauƙi na wannan wahalar rayuwar, ka je ka zauna tsakaninka da Allah, ka fahimci menene matsalolinka na laifukan da kake ma Allah, ka tuba, ka gyara. In gidanka ne ake yi, ka ƙoƙari ka ga in gidanka sun gyara, ko matarka ce ko 'ya'yanka ko wane ne wanda ya shafe ka, ku je ku gyara, ku yi ma Allah magiya, sai ku riƙa samu, sai ka samu sauƙin rayuwa.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah ran mai karabe ya jawo aya, ban dai saka ba. Babu da lokaci, in nace za mu ta jawo ayoyin nan ba inda za mu ta yi, suna nan tata bubu, amma dai an zo gaba
نعم.
na jawo ka. Saboda haka nan wannan shine babban abin da kowa ya kamata ya sa a cikin ran shi, cewa dukanmu muna sabawa Allah, mi muke sabawa Allah? Sannan in akwai wani abin da a unguwarku ake yin laifin, za ka iya hana abin a unguwarku ka hana. In ba ka iyawa, ku haɗu mutanen unguwa ku hana. In ba ku iyawa, ku je wajen hukuma a hana abin. Saboda kowane gari na da irin tashi matsalar, amma yanzu dutsen ma cikin matsalolin da suka samu dutsen ma hada yawan baɗala da ta yawa a cikin gari. Da ka je inda hostel ɗin ɗalibai suke, in ka ga irin rashin arziki da rashin mutuncin da ake yi, sai ka kan ba garin musulmai ba. Duk inda suke zama haka yake, ba mai masu magana, ba wanda ya ɗauki hanya a gyara, ba wanda ya ɗauki hanya komi, a haka ake a zube. A nan cikin garin ana baka labarin wasu abubuwan da suka faru, sai ka ji kamar kai kuka. Wata mata aure ce za ta zo karatu, kuma da auren nata kuma za ta koma tana baɗala. Yara nawa ne aka yi ma ciki a nan garin, 'yan makaranta su zo wasu asibitoci ko wasu likitoci su zidda musu cikin. Duk yana nan. Ka je ka ga unguwar da suke 'yan makaranta suke, ka ga irin shigar da suke yi. In ka je da safe unguwar, sai ka ji kamar kada ka ƙara komawa unguwar. Yanayin kayan da suke sawa da irin yadda suke hitowa da yadda maza da matan suke mu'amala, duk ya sa mu al'adar mu, ya sa mu addinin mu, ya sa mu kowa.
Amma kowa ya kama bakin shi ya shiru, kuma mutane ba mu ga daidai. Kuskure ne, kuskure ne. Dole ya an samu wasu daga cikin al'umma wanda za su zo su hana irin wannan abun. Kaka ja aya ba. Sai an samu mutane a cikin al'umma wanda za su tashi su gyara. In ba haka nan ba, to irin wannan bala'in zai ci gaba da faruwa, kuma irin wannan tsadar rayuwa za ta ci gaba. Fitintunu ba fara gani ba, kaɗan muka gani. Wanda za su biyo baya sai sun fi wannan, sai mun ce wayo Allah. Man fetur fa a nan ƙasar ba wani guri ba fa, ba ma nesa da yawa ba. Lokacin da Janar Buhari ya hau mulki 2015, nawa man fetur yake? Ƙarin farko da aka yi, aka kai shi naira 145.
80 da
Sai da aka yi to za a yi zanga-zanga, za a yi yajin aiki, za a yi kaza, za a yi kaza. An ɗaga shi daga naira 100, an kai shi naira 145.
80 da
Aka yi ta ce ne na ce, ce ne na ce. To a daga wancan shekara kusan ƙasa da 10, yanzu man ya kai naira 700. Ina zanga-zangai, ina yajin aikin, ina wa kai? Saboda mai ban gyara ba, ɓannan lunkuwa take yi, tsadar rayuwar ma ita ma lunkuwa take yi. Sai mun gyara ɓannar ta ragu, sannan tsadar rayuwa ita ma za ta. In ba haka ba, haka za a yi tafiya. Iyaka duk wanda aka zo inda ya gaza, kwanan sun ƙare ya tafi, saura kuma su ci gaba. Ana kuma ɗanɗana kuɗa, haka za a ci gaba. Saboda haka nan ƴan uwa, sai mun yi tunanin ya za mu gyara kanmu, mu gyara gidanmu, mu gyara unguwanninmu, mu gyara ɓanna da take cikin gari. Sai an yi ko haka ko ina, sannan za a samu wannan sauƙin. Amma wallahi in ba haka aka yi ba, muna nan ci gaba za a yi. Tunda ake towa an ga ina me ya ci ba, me ya taɓa tashi ya koma baya yadda yake na abinci ko na abubuwan masarufin rayuwa, me babu abin da ya canza. Masara yanzu ko dawa tana naira 2,000 da wani abu, ko ta sako? Ai ban sani ba ko kila ta sako. Eh, da 300 ko 2,300. To in kullum gidanka za a ci tuwon masara ɗaya, dubu nawa kenan a wata? Ƙaranci ka ce 60,000 da wani abu. Masara kaɗai, tiya ɗaya masara kaɗai, ba a magana miya, ba a magana komi. Kuma ka san masara ba ta ciwo haka, dole sai ka yi mata abin da za ka ci masara. To ka kalli talakawa, ko ka kalli mai albashin da albashi shi naira 50,000 ne ko naira 60,000, shi ne ake cewa ƙaran minimum ake nema a kai shi minimum ko. To amma kai shi naira 60,000 ɗin bai isa ka sayan masara, masara kaɗai, banda sauran abubuwan rayuwa. Ba miya, ba a sa miya ciki ba. Miya sai ta kai 700 ko? To ka gani. Saboda haka nan mu gyara, mu yawaita istighfari, yawaita ambatan Allah, yawaita salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gyara laifuffukan da muke yi, mu tuba mu daina. Wannan wayar da take ja mana hankali, muna yin abubuwan da ba daidai ba, ka tuba sai ka samu sauƙi. Ka yi faɗa da shaiɗan. Shaiɗan ne ya zuba tarkunan shi jikin mutane duk kuma ya kama. Sai ka yi wannan gulma da kuke zauna a majalisa ku yi ta yi, ya za ku daina? Sai kun yi da gaske, ba wai abu ne mai sauƙi ba. Faɗin da ake yi yanzu yana da sauƙi, amma denawa fa wallahi sai kun yi da gaske. Sama da shekara kusan 30 da ta wuce, muna matasa muka samu kanmu doka, majalisar mu ba za a ƙara yin gulma ba, duk wanda ya gulma kawai a hana shi. Sai na zo wata rana cike wani cikin abokananmu ya ɗauko ta kuwa, yana bayani ana ta dariya. Ina zuwa ce, ah, wani ba mun ce ba za a ƙara gulman wannan ba, kuka abin nan, yaushe za mu ji tsoron Allah ne? Kowa sai shiru, shi ma ya shiru. Aka tsit, ba wanda ya magana. Can ya ɗago ya numfashi ce, dan Allah kai haƙuri ida, dan Allah kai mu haƙuri ida. Saboda haka take da cin jiki, in ka saba da ita, in ka wara aka hana ka yi ka ci kamar ka ce wayo Allah. Gulma da kuke ganin ta kuma tana cikin kaba'irai. Haka nan ƙarya.
Sannan wani abu da muke yi na butulci ga Allah subhanahu wataala, liman ya karanta wasu ayoyi, ɗaya a sura farko, ɗaya a sura ta biyu. Na so in ba da su a jiya, sai mu riƙa reference da su. Dan adam na da butulci, yana butulcewa Allah subhanahu wataala. Butulcin shine ba mu gode wa Allah. Godiyar mu ga Allah subhanahu wataala ta yi karanci. Idan godiya ta baki ma ka ce alhamdulillah, ta yi karanci. Ɗazu a masallaci ina ba da misali, mai albashi nawa ne zai anshi albashin shi ga alat ya ce alhamdulillah, Allah mun gode maka, ka arzuta mu daga arzikinka, Allah ka ƙara mana, ka sa albarka cikin wannan abin da ka ba mu. Mutum nawa ne ke haka nan? Shi ne matsalai. Mabiyanci wani in ya ga alatin zai yi tsaki, wani ya ce wannan tsinanan albashi, wannan kaza kaza, shi ne abubuwan mu ba, babu gode wa Allah. Duk wani ma'aikaci bai ganin cewa ni'ima ce Allah ya mushi wanda yake samu albashi, kuma arzikin Allah ne. Kawai dai Allah ne ya kaddara zai riƙa baka arzikinka ne daga state government ko local government ko ina ne inda kake aiki. Arzikin shi ne yake baka ta wannan hanyar. In ya ga dama sai ya datse shi yau, shikenan. Sai ya kamar bai zai datsu ba ko saboda ka zama darakta. Yau ɗin nan idan gwamna ya ce ya sallami rabin ma'aikatan jihar Katsina, ba ya da zanga-zanga ba da ɗan kwali haka, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, kwana ɗaya biyu shikenan, ta kuma an tafi kenan. Ba an yi haka ba a Kaduna, mutum 20,000 aka dakatar, aka ce an sallame su, aka yi zanga-zanga, aka yi abin da za a yi, sun dawo. Duk wanda wannan abin ya shafa, arzikin shi da Allah ke bashi ta nan gefen ba ya tsaya ba. To me yasa ba mu gode mu Allah idan Allah ya ba mu arzikin? Rashin godiya shine ta baki ba mu, sannan ta aljihu ba mu, ba mu ɗauka daga cikin abin da Allah ya ba mu gode mishi. Sannan butulcin da muke yi na gaba shine daga abin da Allah ya ba mu kuma za mu je mu saba mishi. Ka ɗauki kuɗin da Allah ya baka sai data kuma ka saba mishi. Ka je kai laifi, ka je kai wancan, ka je kai duk kuma da kuɗin da Allah ya baka. Kuma aladu wallahi Allah ya ci gaba da baka yadda kake so. Allah ba ya mana haƙuri ba. A wannan hukukan da muke yi na tsadar rayuwa, idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiyar da a wata sai ka sai maganin 100,000 ko 200,000, yanzu watsar da magana abinci za a koma magana maganinka. Kuma Allah ya ƙyale mu, in ya gada duk ba ya samu lalurar ba. Da na je asibiti wata rana, sai na ga wata mata, oxygen ne ake sai a ɗan kuttun ma ba za ta iya riƙewa ba, sai dai wani ya riƙe mata kuttun tana shaƙa. Haka ake tafiya, haka suke tafiya duk inda za ta je da wannan riƙe da kuttun. Da aka zo za ta shiga kewaye, su biyu ne, sai ita macen ta ansa suka shiga kewayen tare, saboda ko da yaushe tana nan tare da wannan kuttun iska. Ita ba ta iya shaƙa iska yadda muke shaƙa haka.
الله أكبر.
Nawa take kashewa? Nawa take sayan oxygen ɗin? Kai dan Allah ya ƙyale ka, kuma ba mu gode mu Allah. Har yanzu gani, har yanzu zargin Allah muke ya sa mana tsadar rayuwa, saboda ya ba mu da lafiya, idanun mu garau. In yau ya ga dama ya maida ka makaho, ba kayan safe ka koma makaho, ko ka zama kurma, ko ya haɗa ma biyu. Bai cika yin haka nan ba, amma za ga ɗaiɗaiku yana yi don jarabawa. Ka ga mutum kurma makaho, baya ji baya gani, bai san me ake yi a duniya ba. In ya zo ya maka haka nan, kafin safe ya yi ya baka da gabanka lafiya lau, kai tafi hannuwanka lafiya lau.
Correct.
Yanzu fa hannuwanka ne za ka rasa, ka rasa hannuwanka guda biyu, dole ka shirya da matarka. Komin tsaye kai ka shirya da matarka, komai yadda kuke faɗa, dan ita za ta baka abinci yanzu, ita za ta wanke maka kashi, ita za ta yi maka wanka. Amma ga sanin lafiya salau, kana komi da su yadda kake so. Kuma haka ba mu gode wa Allah. In kuna ganin yadda muke gudanar da rayuwarmu muna gode ma Allah, mu jaraba mu gani, in nuna muku cewa ba mu gode ma Allah. Mu jaraba, ku ce imana, ba ku cewa ku ji tsoro. Yanzu da za a ce nan masallacin mu tara ₦10,000, Ta yi kaɗan 20,000 a zaman mu nan, a tara naira 20,000 ka mu tashi, tana haɗu? Muna iya haɗa ta mu ce kawai a ba masallacin nan, masallacin Allah ne, a yi aikin Allah. Muna iya haɗa ta? Sai fa in mun yi sa'a wani cikin masu ƙarfi ya ce kai bari kada a ji kunya, ya ɗauko 20,000 ɗin ya ba da. Amma an ba haka dan bakwai ya ji kunya, saboda rowa da ta shiga cikin zuciyarmu. Mutum na da naira 100, yana naira 2,000, bejin zai iya ɗauka naira 200 ya ba Allah, bejin haka nan. Duk albashin da muke ansa, nawa muke cira mu ba Allah ciki? In ka anshi albashin ka, nawa kake cira ka ce wannan aikin Allah za ka yi da shi, masallaci za ka yi shi, ko islamiya, ko wani bawan Allah za ka sai ma abinci ka bashi? Nawa muke yi? Wani abu ya faru lokacin ina aiki a Hadeja, sai aka sa ni in yi MBB account ɗin ma'aikata, in ba da rahoto a kai. To yana zo kan wani kirista, shi kaɗai ne kirista a branchin. Sai na lura cewa albashin shi naira 50,000 ne a lokacin, amma duk sa'ad da albashin ya shiga, abun farko da zai fara fiɗa a cikin akawun shi ne 5,000, 10% kenan. Na gan shi tsawon kusan shekara 2 a haka. Sai na kira shi na tambaye shi, na ce wai wannan 5,000 biyan da ke fita na kake kai ta? Ya ce ai ta coci ce. Na ce to me sanya da zarar albashinka ya shiga komai baka cire sai ka cire wannan 5,000? Ya ce ai su a wajensu haramun ne ma ka ci wani abu cikin albashinka baka cire wannan 10% ɗin ba. Saboda haka nan in ka cire wani abu cikin 10% a cikin albashinka baka cire wancan 10% ɗin ba, to kai wa Allah laifi da kuma sai ka ƙara biyan wani abu. Saboda haka shi yasa sai ya cire ta kai tsaye ya tura a coci. Sai na zo na tare sauran 'yan brancin wajen mu 10 musulmai, da ce to kun ji abin da wane yake yi, kuma mu 10 nan dukkan mu albashin mu ya hina shi. Me zai hana mu kada mu cika mu riƙa cire 5% na albashin mu ga yadda za mu haɗa su mu kai masallaci ko islamiyya yadda shi ma yake yi? Eh haka ne, a wannan yayi insha Allah, insha Allah. Da aka zo watan farko, cikin mu 10 nan mutum uku kaɗai suka ba da. Da wata biyu na biyu ya zo, mutum ɗaya ya ba da. Wata na uku ba wanda ya ba da. Kuma shi kenan. Har na baro Haɗeja na zo nan Dutsen ma, na bibici account ɗin shi, yana nan dai yana cewa wannan 5,000 ɗin shi bai fasa. Shi da bai da tabbas, mu da muke da tabbas na addininmu, shi ya tsaya duk wata, duk rintsi, duk wahala sai ya ce wannan 5,000 ɗin. Mu me yasa ba mu da irin wannan tunanin? Ba mu tunanin cewa Allah fa shi ke mana, shi ya ba mu lafiya, ya ba mu kaza, ya ba mu arzikin nan, ya ba mu kaza, ya ba mu abinci, ya ba mu kaza. Sai duk mai mu riƙa yin tunani irin tunanin ɗan ƙaruna. Muna tunani irin tunanin cewa dabarar mu ce take gudanar da rayuwarmu. Shi yasa ba mu tunanin me za mu ba da, me za mu yi na godiya ma Allah subhanahu wataala don ya ƙara mana. To duk waɗannan matsalolin su ne suka tattaru suka sanya tsadar rayuwar take ta linkawa. Sannan kuma ba mu ɗauki hanyar gyara ba. Duk inda ka zo za ga akwai masassara, duk kowane gefe ka ɗauko za ga akwai masassara. Babban abin da yake zai iya gyara abubuwan nan shine shugabanci. Yau da an samu shugaba guda, abubuwa da yawa za ka sun gyaru, in dai na gari ne wanda ke niyya yi. Ɗayan aka samu za ga abubuwa da gwamna ɗayan aka samu za ga ya gyara abubuwa da yawa. Haka nan shugaban ƙasa aka samu na kirki nagartacce da gaske, za ga ya gyara abubuwa. To hanyar da muke bi wajen zaɓen shugaban ita ma tana da matsala. Saboda yanzu dai ga Malam Usman nan, kuma arzikin shi bai iya tsaya takarar ciyama, bai iya. To bai iyawa.
Saboda tsarin ba tsarin da zai iya shiga ba ne ba. Duk da mun san kila mutumin kirki ne, zai iya kawo gyara, zai iya kaza kaza, zai iyawa. Duk da cewa a wajen shugabanci ba malanta ake dibawa ba, ba malanta ake diba ba, ana diba ƙwararre ne wajen shugabanci sai a sa shi. In za a je yaƙi misali, ba wai malanta ake bi ba, ƙwararre a yaƙin za a sa. Yanzu in ka ɗauki Mallam Zayana ka ce ya zo ya zama kwamandan yaƙi, da ya zo ya ga abokanan gawa sai ce Allahu akbar, jama'a mi takabbara, shahada ta zo, Allahu akbar, shahada ta zo. Amma in ka samu wani wanda yake ƙwararre ne a yaƙin, bai da karatu amma ya iya yaƙi, yana ganin sai ce kai ɗan kaza kaza kaza, ɗan wannan mutanen wallahi za mu iya musu, Allahu akbar, kuma je mu hada mu sai mun gama da su. Sai da kowa jinin shi na motsawa yana ganin za a iya. Amma da ka sa liman ya zo Allahu akbar, la ilaha illallah, shahada ta zo, sai kowa duk jikin shi ya sanyi. Saboda haka nan jajirtacce wanda ya iya ya kware shi ake sawa, wanda zai karya ya balla ya dora shi ake sawa. Yanzu ko ciyaman ka ba Malam Zayanu, ba raina shi ne ba, misali ne nake kawa, ko ciyaman ka ba shi in ba ya sa ba sai kaga aljihun gwamnati ya zirare, ba ci zai yi ba. Amma duk wanda ya kawo kuka ya bashi, da mai ƙarya da wanda ba ƙarya da ba shi zai yi, ya ba wancan, ya ba wannan, ya ba wannan, har ya zama abin da ya kamata a yi wanda zai taimaki al'umma babu. Ne ko rabi ban yi ba, an ware cewa lokaci ya yi. Saboda haka nan kaga a tsarin shugabancin ma akwai matsala. Muna kallo da hankalinmu da komai namu, mutum zai ɗauko labari ya zo maka kuma a haska ma a gani ya kashe naira biliyan 1 wajen takarar da zai yi, naira biliyan 1 miliyan 1000 a wajen takarar da zai yi, kowa ya sani, sai kuma a zaɓe shi, sai kuma a yi tunanin wai na kirki ne, kuma wai zai zo ya mu mutane aikin da suke so. Ta yaya haka za ta faru? Ai in dai har na kirkin ne, to ya kamata a ce ya yi aikin naira biliyan 1 ga mutane an gani tun ka ya zo takarai. Me ma zai yi da takarai? Biliyan 1 ya raba mutane wanda samu sauƙin rayuwa. Kenan jari suke zubawa, in sun zuba wannan jarin kuma sun ci riba. Me zai sa ba za a gano yanzu? Ba za mu iya tunanin cewa wane ƙwararre ne a fannin rayuwa, mu ɗauko shi a ce shi zai takara kaza, ya za mutane su fara mushi baya? Mutanen nan dai ƙuri'a su ita ake bi, in suka rinjaya da yawa ko an yi ringizo a kara su. To duk mu watsas ba wannan ke gaban ba, wasu su bi jam'iyya, wasu su bi kuɗi, wasu su bi kaza, wasu su bi kaza. Shine halin da ake ciki. Saboda haka nan matsalolin da muke cikin su su ne matsalolin da suke haddasa tsadar rayuwa, kuma sai mun gyara su sannan abubuwa za su gyaru. In ba mu gyara su ba, babu ran da wannan abin zai gyaru. Sai mun tuba mun koma ma Allah, sai mun riƙa jin tausayin ƴan uwanmu, mu riƙa jin tausayin junanmu. Ana tsadar rayuwar nan, ka samu taliya guda uku, ka san makwabcinka shi bai ci batun jiya, duk tare kuke, ka ba shi guda ɗaya ka ci guda biyu. Duk babu da wannan tunanin. Allah subhanahu wataala yana tausaya mutane saboda tausaya ma ƴan uwansu da suke yi. Allah subhanahu wataala yana yin rangwame ga mutane saboda wata ɗabi'a ta su. Ɗazu na ba da kissa wani mutumi, har na ba da reference ce nan ko cikin Riyadus Salihin kaje, malam abin Imam Nawawi ya kawo. Mutumi ne yake tafiya cikin daji, kawai sai ya ga girgije na tafiya, sai ya jikin girgije ana cewa shayar da gonar wane, shayar da gonar wane. Yana zuwa gaba sai ya ga girgidan ya yi ruwa a cikin daji inda ba gonaki ba, amma ruwan na tattaruwa a wata hanya suna tafiya. Da ya bi ruwan sai ya je ya ga wani mutumi ne a tsaye, shi kuma kawai yana ganin ruwa sai ya tare, sai ya shiga gonar shi sai ya bar ruwa. Haka yake noma, bai san daga inda ruwan yake zuwa ba. Sai mutumin ya ce, mala ya sunan ka? Ce suna na wani. Ya ce, a aiko shine sunan da na ji a cikin girgije. Me kake yi? Allah ya yi ruwa saboda kai. Ya ce saboda in na noma kashi ɗaya in ci, kashi ɗaya in maida cikin noman, kashi ɗaya ko in ba mutane su ci. Ya ce to wannan abin da kake shi yasa Allah ke ruwa saboda kai. Muna yin haka nan, in mun samu albashi muna tuna da wasu, muna ba wasu wani abu. In ka samu kuɗi kana tuna da makwabcinka, kana tuna da 'Yan gidanka ma kana tunawa da su? Sannan abu na ƙarshe, tun da an ce lokaci ya yi, a gurguje zan naɗe in jawo wasu abubuwan maganar su da nake son magana a kai. Wallahi duk wanda bai gode mu mutane ba zai gode ma Allah ba. Yamu yamu ba mu gode mu junanmu. Mutum zai maka aikin alkhairi ko yana maka aikin alkhairi, ba ka godewa. Matarka da kake aure tana maka aikin alkhairi, sau nawa kake cewa ka gode mata? Taimaka abinci, ta share maka gida, ta gyara maka ɗaki, taimaka wancan, taimaka wancan, ta biya maka bukatarka. Amma duk da wannan, rana ɗaya in ta kuskuren bata gama abinci da wuri ba, kuma ka dira mata da faɗa. Wani ma ya zage ta, ya ci wulaƙantatta, ƴar iska, ƴar kaza kaza, ƴar gidan matsiyata, ƴar gidan wace ce, ƴar gidan wane ne. Kuma a hakan zai bata ta mashi tsaron gida, abincin shi a hannun shi, a hannun take. Kai, mata imani gare su wa, sai da imani fa. Ba ku lura ba ko? Abincinka da abincinka da wurin kwance ka da hannunsa yake. Duk da ka ce mu wulaƙanta, ya iska, ya kaza, ya kaza, kuma ta abinci ta kawo ma an jima ka ci, ba ta sama guba ka ci ba ka ta yi. Suna sawa sai yan ɗaiɗaiku za ka ji can haka yan barkatattu. Amma mafi yawancin mata ana musu wannan kuma ba su yi. Abincinka a hannunka ta yake, taimaka abinci, taimaka kaza, taimaka kaza. Sau nawa ka zo wanda ita ce, kai wance kina hidima gidan nan, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa mu aljanna. Wannan ƙoƙari da ke yi kada ya tafi haka nan, Allah ya ansa miki. Sau nawa ka wadi mata ka haka nan, ya ta ji daɗi. Haka nan ka an yi albashi, ka biya bashin, baka ma ida biyan bashi baka riƙe 1000, ka zo ka ce mata ga wannan na baki kyauta kawai, wallahi saboda hidindimun nake yi, ga kyauta na baki. Shine godiyan. To yamu yamu ba mu gode mu junanmu, ba mu gode mu junanmu, sai wutulci. Mutumin da ke baka rana ɗayan bai baka ba kuma ya ka zage shi, sai ka ce mun shine kaza, shine kaza, shine kaza. Shine ɗabi'an mu. Sannan kuma ba mu gode wa Allah subhanahu wataala. Wata musibai, ga laifuffuka sun mana yawa, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To in ba mu gyara laifuffukan mu ba, mu riƙa gode wa Allah subhanahu wataala, to wallahi ba inda za mu tafi. Na ba misalin wancan, Allah ya yi ruwan sama saboda shi, saboda yana ciyar da bayan shi. Kai me za ka yi don ka samu sauƙin rayuwa? Kana cikin wahalar rayuwa, me za ka yi Allah ya gode maka, kai ma ka samu sauƙin rayuwa? Shine in ka samu ka tuna da makwabcinka, in ka samu ka tuna da wani ɗan uwanka, in ka samu ka tuna da wani waye naka. Kar ka riga jin cewa shaidan na hura maka cewa abincin ba zai ishe ka ba, in wannan ka cinye shi to gobe ina za ka samu? Ka bari wannan na Allah ne, kai dai ka ɗauka ka ba da, goben Allah zai baka. Wannan su ne abubuwan da ya kamata su shiga cikin jikinmu. Sannan akwai wani aiki da muke yi da yawa, mun raina wannan aikin, duk da wasu ne ke wakiltar mu suna yi. Za ka ga an sanar masallatai cewa za a ta yi yankin Gozaki ko yankin Malumfashi ko waye, wajen wanda ba musulmai ba ne, ba kira su zuwa ga musulunci, wasu kuma sun musulunta, addinin za a koya musu. Aikin kowa da kowa ne, aikin kowa da kowa ne, amma su sake wakiltar musu tafi. To wani lokaci in sun tafi za ga ɗan abin da ake haɗa musu. Zan so a ce mutum ya je wannan aikin ya gani. Malam Usman da ya gashi ne ya sani, ga su malam wannan, Malam Inuwa, Dakta, duk suna zuwa sun ga yadda ake yi.
Inuwa.
Za ku je ku koma kamar 'yan makaranta, ɗan ɗiga muku abinci ku samu ku ci ku tai wajen wannan da'awar. Ka je ƙauyen da kila ba musulmai ba ne ba, sai dai kwanakin da ice ka kira su zuwa ga addinin Allah, su nemi su yi maka rutsi. To irin waɗannan mutanen da ake tafiya, za a ga in mun zo ɗin za a tara musu 'yan kuɗaɗen za su tafi, ka ga yadda muke ta tara kuɗin. Idan an je wannan wuraren za ga akwai matsaloli da ake iskewa. Wani wurin sallah ne ba su da shi, wani wurin makaranta ce ba su da ita, wani malami ne suke buƙata. Mun taɓa zuwa, ban sani ba ko da Malam Usman ne muka je wani ƙauye, kamar da shi Malam Usman, kamar da kai da ko Alhaji Zabe ne, muka je wani ƙauye, wani dattijo ne shi kaɗai ne musulmai garin, wani dattijo, yawwa, gidan kwara, shi kaɗai ne musulmai garin, duk kowa kirista ne, hada matan shi da kowa nashi. Ya yi ɗan masallaci haka na dutse, Ko kaza arne ba ta shiga ciki saboda ƙarfin imani. Bai ganin musulmi sai ran Juma'a. In ya tashi garin ya je can sallar Juma'a sannan yake ganin musulmi. Ran da muka je, daɗin da ya ji na ganin ya ga musulmai ba ran Juma'a ba, sai ya ji wani farin ciki a ran shi.
Allahu akbar.
To irin waɗannan mutanen suna buƙatar taimako. Akwai matsaloli da yawa a wurin. Shi wannan garin, in ban manta ba, kamar shi ɗan ɗan wannan mutumin ne shugaban matasan yankin. Ƙishin ƙishin Kiristoci suka ji zai bar, kamar ya je sati 3 bai je coci ba, ana ganin kamar zai dawo addinin baban shi. Mota 15 aka tado daga Gusau yadda kuta arna can wani coci. Mota 15 suka tado suka zo ƙauyen su gaya yake. Shi kuma dama da ya ji haka ne ya gudu. Sai da suka yi kwana 3 ba su same shi ba, mota 12 ta koma aka ba uku, cewa ko wata nawa za a yi sai sun gan shi. Aka suka gan shi, suka san abin da suka ba shi ko suka yi mashi, ya koma ya ci gaba zuwa coci. Mun musulmi muna iya haka nan. Sannan wasu in ka ga abin da suke buƙata na wurin sallah za ka tausa sun musulunta, amma inda za su suke buƙata su yi sallah za ka sha mamaki. Wasu makaranta ne, wasu akwai wani bawan Allah, na manta sunan shi, Allah wasu wanda yana san zai killa zai tuno shi, nan tsiga yake dai, nan ina ganin ko ya sunan shi dawa, shi ma yana da a wajejen. Ya ce ya je wani ƙauye ya iske wani ɗan Kala Kato ya haɗi musu cewa duk wanda ya buɗe littafi ya zo zai muku karatu ya buɗe muku littafi, to arne ne, bai hude ne, sai dai a yi karatu da ka. Saboda haka nan haka ya je ta karatu da mutanen nan har tsawon wata 7, suka fahimci waccan maganar da aka waɗi musu ba gaskiya ba ne ba, sannan suka fara buɗe littafi. Yanzu in kana jin ayyukan da waɗannan mutane suke yi, kai me kake yi? Sannan akwai wani gari, Bako yake ne ko Bako ko? Akwai masallacin da suke ta fama da shi shekara da shekaru, suna buƙata a taimaka musu wajen gina wannan masallacin, abu ya gagara. Na san dai akwai wani lokaci da hannun cikin gari an samu gudunmawa da taimako, ban san dai ya ta kare ba. Kamar akwai gudunmawa da aka ba ƙungiya lokacin, ko za a je a gina masallacin ne ko ya abin yake ne. Malam Usman da ina kai kira zaka yi na tunowa, yana gare ban sani ba ko an samu an je an yi, amma hayin suna cikin matsala, suna da buƙatar wannan. Ina ganin idan ƙungiya dai ta tuno da irin wannan, da Allah a yi ƙoƙari a gaya za a je a taimaka ma irin waɗannan, saboda wanda suke zuwa wurin nan, kamar na ce, suna wakiltar mu ne. Wallahi muna da nauyi da Allah yake ƙyale mu a kai. Kwanakin bayan na ba labarin wata mata a nan Birci take, musulunta ta yi, iyayenta suka kore ta, suka ce in dai bata bi musulunci ba ta zo wajen su yanka ta za su. Mijinta ya sake ta ya kore ta, tana ɗaɗaya ta riƙe ta ce ba za ta bashi ba. Inda take aiki aka kore ta, aka ce tunda ta shiga musulunci an kore ta. Yanzu wa take da shi kaɗai? Musulmai kaɗai suke da ita. Aka zo aka samu mata aikin koyarwa nan Birci don ta samu. Ni aka tambaya shawara ce gara a samu mata aiki da zai riƙa kawo mata dan wani abu. Private school ce tana koyarwa, ana da samu. Dan in mun ce za mu riƙa bata wai kullum kullum, wallahi ba mu iyawa, ba mu iyawa, gaza za mu. To an zo ana yi, kun san yanayin yadda abubuwa suke, makarantar ta gaza, ba a iya biyan ta albashi duk wata. Sannan ta zo ta samu duk gidan da aka samu mata haya take zama, sai matan gidan sun tsangwame ta da tubabba, ga ta tubabba, ga ta kaza, sun tsangwame ta, zama ya gagare ta, aka canza mata wajen gida uku. Sannan da ƙarshe yanzu ta samu gidan da aka ba ta kyauta ne, ko Malam Bishir mun je mun ga wurin. Sannan aka samu mata gudunmuwa can masallaci, Allah ya taimaka, Allah ya haska zuciyar mutane, aka tara mata 30,000, aka kai mata da jajari. Tun daga wancan lokacin ni dai ban sake komawa ba, na san Malam Bishir ba kila bai sake komawa ba, ban san hauna hali take ciki ba kuma. To irin waɗannan mutanen da suke musulunta, muna tunanin cewa idan wani dalili ya sa suka ba addinin su kuma Allah ba zai tambaya al'umma ba. Yanzu ga wancan gari shekara shekaru suna neman masallaci a gina musu, ko da da naira 10 10, 20 20, 30 30 muke haɗa, ya kamata a ce an gina wannan masallacin.
Tsara ka da ne wannan shugaba kuka ne dai wajenka a bincika maganar faƙo. Ina ganin akwai gudunmawa ko wani bawan Allah ya ce zai ba da gudunmawa ne, ko ya ba da ko bai ba da ba dai, to ban sani ba, amma dai a bincika in dai zai yiwu, in ma gudunmawa za a je a nema a yi musu irin wannan, a gina musu masallaci, a gina. Aƙalla mun sauke wani nauyi daga da yake kanmu. Irin wannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke buce hushin Allah subhanahu ta'ala, sai mu samu sauƙin rayuwa. Mutum ɗaya na iya musulunta ta sanadiyyar mu, sai Allah ya gode mana, sai ya sassauta mana, sai ya sassauta mana. Amma ba ka da wani aikin kirki muke yi waɗi kai in ka je da magabata suke bin Allah subhanahu wataala, suna gode mu, suna bauta, mu haka muke yi? Ina sallar daren mu take? Mutum nawa ne yake sallar dare? Mutum nawa yake saukar Qur'ani? Sau nawa muke yi a wata? Wani daga Ramadan sai Ramadan. Yanzu tun da Ramadan ya wuce zuwa yanzu, mutum nawa ne ya sauka Qur'ani? Kila an fahimci bayanin. To amma irin waɗancan ayyukan da za mu haɗu mu ɗan haɗa taro sisi mu je mu yi wani aiki irin wannan, yana cikin abubuwan da ke sanya Allah ya sassauta, ya rangwanta wa mutane, a sassauta musu. An fahimci bayanin ko? Abin da ya sa na kawo wannan maganai, muna cikin wani mawuyacin hali ne yanzu. Duk hanyar da za mu nema mu roƙi Allah ya huce, ya sassauta mana, to ita ce muke ƙoƙarin ganin ya zami mu dai mu gyara mu'amalar mu da iyalan mu, mu gyara. Kowa ya je gida ya zauna da matar shi, wanci shekara da shekaru mun zauna, mun yi zama na kaza kaza, da Allah duk abin da ne miki ki yafe mu, ni ma na yafe miki, Allah ya miki albarka. Akalla ka waɗi mata haka nan, za ta ji daɗi. In Allah ya anshi wannan, sai ya gode maka, ga ya buɗa maka. Sannan mu kiyaye gwada Allah, mu kiyaye gwada Allah. Kada ya ce ai in ka ba da Allah zai baka, ka ce bari ka gwada. Ba a gwada Allah. In za ka yi, ka yi kawai tsakaninka da Allah, ba wai dan wai ka gwada Allah ba ne ba. Duk wanda ya gwada Allah sai ya faɗi. Ka ce ai bari tun da ai aka ne, bari albashi na naira 100,000 duk wata, bari in ba da 50,000, na san Allah zai dawo da shi, wai ka gwada Allah. Ai ko za a ga 50,000 ɗin ta ki dawowa. Ba a gwada Allah. Wani daga cikin magabata ya kasance in ya ɗauki albashin shi, da ya ɗauka sai ya ba da shi sadaka. Da ya dawo gida ya dare zai gyara matashin shi kwanta, sai ya ga adadin wannan dirahim ɗin da ya ba da ga sunan ƙarƙashin gado kuma. Sai ce to Allah na gode ma, sai ya kwashe ya hidindimin shi. Sai wani ɗan shi ya zo ce, baba, mu mun san sadaka kake ba da albashinka, ina kake samun kuɗin da kake hidindimin yau da kullum? Sai ce wallahi Allah ke damun da su, jiran da na ba da da na je ƙarƙashin matashi nake ban san wa ke kawo su ba, yin gansu shekara da shekarun da ka gani. Sai ce to, sai shi ma da ya anshi nashi albashin sai ya ba da sadaka. Sai ya dawo gida da dare ya ɗaga matashi ya ga bai ga komi ba. Wani watan ma ya ƙara ba da sadaka, ya dawo ya ɗaga matashi bai komi ba. Sai ya dawo ya ce baba, ni fa abin nan da kake na jaraba shi fa, ni fa na ga ba ban ga daidai ba. Ya ce ai kai gwada Allah kai, ni ko yaƙini gare ni. Kai kana gwada Allah ne ka gani zai dawo maka da shi? Allah ba a gwada shi. Ni ko yaƙini gare ni, in na ba da zai dawo min da shi, sai kuma ya dawo min da shi. Kai ko ka gwada ne ka gani zai dawo maka da shi ko ba zai dawo maka da shi ba? Shi kuma Allah in zai dawo da shi ba wai lokacin da kake so zai dawo, a'a, lokacin da ya kamata ya dawo maka da shi lokacin yake dawo maka da shi. Saboda haka nan in mun ce cikin albashinka ka gode wa Allah, kar kai tunanin wai dan kana ce 3,000 ko biyar biyar ko goma goma kana badawa, kai tunanin cewa kuma ai duk wata kuma za a kuɗin ka sun ƙaru. A'a, ai sai ka ɗanɗana lokacin da Allah zai dawo maka da shi kuma ba lalle ka sani ba, ba lalle ka sani ba. Tana iya ma wannan da kake ba da sadaka din, kila wata rashin lafiya ce Allah zai tunkuɗe maka, da kuma ya baka ta same ka, da kila albashin ma bai isa sai an ƙara da wani abu. Kila an fahimci bayani. Saboda hikima ta Allah tana da yawa, amma dai mu riƙa yi, kada mu riƙa ci muna cinyewa, wallahi kada mu riƙa ci muna cinyewa. Makwabtan mu tana da su, mu tuna da wanda suke da bayan Allah. Malam zuma wa yau tunda ko sake ni waye dai ku haku jama'a, ku sa baki Malam Usman ya ƙyale ni.
Gaskiya ne.
Eh, zan rando up yanzu insha Allah. Zauna zauna, zan rando up insha Allah.
Saboda haka nan mu ƙoƙari mu ga muna tuna da makwabtanmu da yan uwanmu, har ɗan uwanka na ƙauye kakai tunanin na cikin gari kaɗai. Kana ɗan uwa a ƙauye, kayan albashi, bashi ya maka yawa, kar ka damu da bashin, ɗauki ₦1,000 ko 2 ka tura mashi, kana fatan Allah ya ansa wannan a matsayin ibada. Makwabcinka yana cikin wani yanayi, ɗauki ₦1,000 ko 2 ka bashi, ko ka sai taliya ka bashi. Dan ni yanzu na sha faɗi mutane, kuma dai da ma mutane masara ko dawa, gara ka sai taliya ka ba mutum. Mutumin da ba zai iya sarrafa masara ba, don me za ka bashi masara? Ko ka bashi sai da ta zai yi. Gara ka sai taliya ka bashi, yana iya sa gishiri da mai ya ci ya haƙura. Kila an fahimci bayanin. Sai mun koma ma haka nan, mu kyautata mu'amalar tsakaninmu. Masu mata, wallahi mu kyautata mu'amalar mu tsakaninmu da matanmu. Ba ma gode musu, ba ma yaba musu, ba ma ganin suna mana abin kirki, kuma suna yi. Mu gode musu. Ɗanka yi maka abin kirki, shi ma ka gode mishi. Ɗan uwanka yi maka abin kirki, ka gode mishi. Wanda kake ganin zaka ɗan iya taimaka ma, ka taimaka mishi. Sannan abu na ƙarshe da zan yi, kamar yadda na ce, tunda mun ce gode wa Allah subhanahu wataala yana cikin abin da ke buce hushin Allah, lalle masallacin da muka taru sai mun tara mishi wani abu yanzu nan. Eh, sai mun tara wani abu yanzu nan insha Allah ta'ala. Zan fara da kaina, wani ya sa hula ya zagaya, a tara masallacin nan wani abu, mu roƙi Allah subhanahu wataala, mu tawassuli da shi ya sassauta mana, ya sassauta mana. Kowa ya saka daidai gwargwadon imanin ka, daidai gwargwadon yadda zaka saka. Wallahi kakka biyo bayani na ka kwashe kuɗin ka ka zuwa duka, kai tunanin gobe zaka samu, ka ji shiru, ka ce ni na saka. A'a, ni da ya ɗora ka kan hanya ne. Ka kyautata tunaninka ga Allah subhanahu wataala. Kada ka riƙa ce rawa gode Allah in zaka yi abu. A'a, kai da yaƙinin cewa Allah ɗin zai maida maka, amma ya zai maida maka, wannan hikima ce tashi. An fahimci bayanin ko? An ce malam zai yi ta'aliki. Eh, malam Zayyana zai tare. To, cikin lokacin malam Zayyana zan ɗan ci minti 2. A dai ba kai ba dai mintin ka na ce wannan malam Zayyana ce. Malam Zayyana dan bani minti 2. Yawwa, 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 Malam Usman ya samu ido. Jama'a, jama'a, Malam Usman ya samu ido. Muna da sakaci wajen sallar dare. Diyar da muke jin daɗin bacci, matsalolin da suka yawa, mu riƙa tashi tsakar dare ɗin nan. Allah subhanahu wataala saboda yana sanya mu bayan shi rahama, yana yo ƙasa da zatin shi zuwa saman duniya domin ya ansa addu'o'inmu daidai lokacin da muke bacci. Barin ba mu wani laƙani. Idan ƙarfe 4 ta yi, duk da 4 yanzu lokaci ya ƙure, amma dai daga ƙarfe 4 ka tashi, ƙarfe 4 ya zamanto ƙarfe 4 ka gama alwala, kai sallar nafila ko da raka'a biyu ne, ko kuma kai shafa'i da wuturi ma. Idan ka yi su, duk wani abin da za ka kai shi ga minti 10, minti 10 ka zauna ka salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, minti 10 ka ɗauki Qur'ani ka karanta, ko baka iya karanta Qur'ani ba, karanta qul huwallahu, kai ta karanta, kai ta maimaita ta in ita ka iya. Sannan minti 10 ƙarshe kuma kai ta istighfari. Abin da yasa ban ce duka mu ba istighfari ba, saboda lokaci ne na istighfari. Wannan ƙarfe minti 30 ko awa 1 ɗin zuwa lokacin za a kira sallah lokaci ne na istighfari. Allah ramu lalubo mana wani wuri. Wa bil asari.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Su muminai a can ba da ka ɗauko dan kaɗan ɗauko ayoyi kafin nan. Ba ka ci kana aiki barin za ka aiki. Kaɗan jawo wasu ayoyi kafin wabil ashari hum yastaghfirun.
الصابرين والصابرين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Wannan siffofi ne na muminai aka tattaro. Wancan da na so ya kawo na cikin suratul Zariya, an yi magana yan aljanna ne. Da aka faɗo siffofin aljanna ciki daga ƙarshe Allah ce wabil ashari hum yastaghfirun. Su yan aljanna da zarar lokacin sahur yayi, Shine asar ɗin da lokacin sahur yayi, ba abin da suke sai istighfari. Kila an fahimci bayanin ko? Wa bil asari hum yastaghfirun, za su yi ta istighfari. Saboda haka nan dai da kake da wani abu da an ce maka minti 10, minti 15, 20 yayi, an kusa kiran sallah. Yanzu ana kiran sallah 4 da minti 44, to da 34 ko da 24 ka zauna ka komi ka daina komi ka ta istighfari. Siffa ce ta yan aljanna. Tunda ko Allah ya ce siffa ce ta yan aljanna, Allah yana rangwanta wa yan aljanna. Sai kai ta wannan. Amma kafin wannan ka gabatar da wancan. Inda lokacin yalautacce ne sai ka bashi minti 15 biyar ko minti 20 20, kai sallah minti 20, kai salati annabi minti 20, kai karatun Qur'ani minti 20, kai istighfari minti 20, inda mutum zai iya, ko minti 15 biyar. In Allah ya so yana cikin abubuwan da mutum zai samu sauƙi na rayuwa. Mu ƙoƙari mu ga mun cire wannan kasalai. In dai daren yayi, daidai wannan lokacin yayi, ko alam ne mu sa, ko matan mu ce mu sa ta tada mu, da lokacin yayi mu tashi mu yi shafa'i da wutri, mu yi salata annabi, mu yi karatun Qur'ani, mu yi ta istighfari har zuwa lokacin da za a kira sallah asuba. Wannan suna cikin abubuwan da za mu yi ƙoƙari mu yi don mu samu Allah ya huce daga hushin da ya damu. Dan duk lokacin da ga tsadar rayuwa, kaga atta'un, fari, annoba, kaga ta faɗa mutane, alama ce ta Allah ya hushi da mutane. To sai sun koma kuma Allah ya huce daga hushin da ya da su, sannan za a samu sauƙi. Kowa ya tashi yayi, ba magana ce ta Malam Zayanu shine malami ko shugaba su ne malamai su ne za su je su yi. A'a, kowa ya tashi yayi. Kar ka ɗauka ai kai ba kowa ba ne ba. Akwai tarihi.
استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Lokaci ya tafi. Cikin lokacin ka yake ci. Cikin lokacin ka ne. Bai shi haka na alarama. Wannan cikin lokacin Malam Usman ya ci, ba cikin lokaci na ba.
Na'am.
Kai ka ɗauka cewa kai ba komi ba ne ba, Allah ba zai anshi addu'a ka ba, ba haka ba ne ba. Akwai kisoshi da yawa zan iya ba da kamar guda 10, amma dai Malam Usman kai ma hakurin ba da kisa guda. Wani daga cikin shugabanni cikin kalifofin musulunci da aka yi magabata ya ce an yi fari a zamanin shi. Da aka yi fari suka dinga hita roƙon ruwa, Allah bai sakar da ruwa ba. Suka yi fiye da wata suna roƙon ruwa, Allah bai sakar da ruwa ba. Ya ce ranna a matsayin shi na khalifa sai ya shiga cikin masallaci ya sa kamar irin nan sai ya ɓoye, yana ta addu'a yana ma Allah magiya ya ba da ruwa saboda halin da ake ciki na fari. Yana nan sai ya ga wani bawa ya shigo masallaci, sai ya ga ya kabbara nafila, ya kabbar sallah nafila raka'a biyu. Yana gama sai ya ga ya daga hannu ya ce, ya Allah, bayan ka sun roƙe ka ruwa baka ba su ba, ya Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa, ya Allah. Ya ta magiya. Ya ce yana kallo bai sauke hannun shi ba har sai da ya ji cida sai hadari, bai sauke hannun shi ba sai da aka fara zidda ruwa. Ya ce sai ya gane shi, sai ya ce bai gane shi ba sai ya hito, sai ya bi shi a hankali cikin ruwan nan, ya je ya gano gidansu. Da ya gano gidan shi sai ya dawo wani shekare, sai ya ce ma mai gidan, da Allah akwai wani bawa cikin gidanka, ina son ka sai daman shi. Sai ta ɗauko manyan bayi manya masu aiki, sai ya ce ba su ba. Haka ɗauko shi ɗan gidan kiranke ne ma bai da ko girman jiki bai da shi, kuma ga shi ɗan kujin kujin. Sai ya ce yawa wannan ne. Sai ya ce dole kai da me za ka yi da wannan, ko aikin kirki ba bai iya yi. Ya ce shi dai nake so, sai daman shi. Ya ce ranka ya to na sai dama. Ya biya shi, ya ce to kai mu tafi. Ina zuwa ce ya alwala ka shiga masallaci ka roƙa kai nafila raka'a biyu, ka ce Allah ya gafarta min zunubaina, ni kuma zan yanta ka. Sai ce ɗanka da me ya faru? Ya ce kai dai abin da ce ma kana yi zan yanta ka. Ya ce me ya faru? Ya ce jiya na ga abin da kai, mun ta roƙon ruwa sama da wata guda, ka zo kai nafila raka'a biyu ka daga hannu kai ma Allah magiya kuma aka saukar da ruwa. Sai ce wayan kai da ka gani? Ya ce na ganka. Ya ce to ai shi kenan ta tonu kenan. Sai ya alwala ya raka biyu, ya ce ya Allah ka gafarta mu wannan shugaba namu zunubanmu, ni kuma kakka sa an kai gobe ka an shi rayuwata. Bai kai gobe mu kuma ya mutu. Kenan akwai wasu ɓoyayyen mutane cikin mutane, wasu ma ba su san kansu ba. In suka daga hannu suka roki Allah suka yi ma Allah magiya, Allah yana amsa. An fahimci bayanin? Baka sani ba ko kai ne.
Ko kila malam Zayani ne, ko shugaba, ko Malam Usman, ko ma wani can da ba a sani ba, ko wani mai jins ne yana ganin shi da ɗan jins ɗin shi da kaza kaza nashi, ya yi wani abin da Allah subhanahu ta'ala ya gode mashi, sai kuma ya addu'a Allah ya amsa. Haka nan a wannan zamanin, ba a can ba, wannan zamanin, a wannan zamanin Malam Professor Mansur Isa Yelwa yake ba da kissa na wani saurayi, wani malami ne cikin malaman Saudiya, sai ya mafalki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce mashi, ka je unguwa kaza, akwai wani saurayi sunan shi wane, ka ce mashi shi makwabcina ne a aljanna. Malamin ya tashi ya ce, kai, wannan mawalki, na san unguwan nan, na san wurin da aka faɗi, lalle wannan mawalki ne mai kyau. Sai ya tashi ya je unguwa yana nema, yana tambayar yaron, ba a san shi ba, yana ta tambaya ba a san shi ba, saboda ana ganin sunan da yake faɗi ba 9,800, to mice sauran kuɗin 9,890, saura 110 kenan ko? To wani ya ba da 110 mana, shi kenan sai a cika 10,000, mun yi hana rantsuwa. Eh, a samu wani ya ba da ko ƴan kuma suka wuce 10,000 kuma sai an ƙara. A kai ka so kai ba 110 kai wanda zai ba da ya badawa, ai ko noma ana maimai ko? Ai a maimai. Ko noma ana maimai, ai maimai za a samu. Wani ma yanzu imanin shi kuro yanzu zai ba da da yawa. Har can baya ku je maimai ake yi. Eh, so muke Allah ya amsa. Saboda haka nan wannan malamin sai ya je wannan unguwa ya tambaye shi, ba a san shi ba. Sai yana tambayan malamai da manyan mutane, har ya koma ce ka bari tambayi kowa ma dai. Yana tambaya wani saurayi ya ce, waye nake nema? Ce a ai malam ba a san shi da wannan sunan ba. Wannan sunan nashi na yanka ya bace, ya dai sunan club. Tantaririn ɗan iska ne, club yake kwana. Ya ce club kuma? Eh. Ya ce to nuna man gidan shi. Aka nuna, ya sallama. Sa'ad da yaron ya to bayan sallah azhar, idan shi ya jaja wurin saboda bacci, ko sallah azhar bai yi ba. Bai ma yi ta asuba ba, bare ta azhar. Ya ce kai ne wane? Ya ce a ai wannan sunan mallam an manta da shi, sai dai sunan wane zaka ce, ai shi aka fi zan yi da shi. Ya ce to gaskiya ni dai mawalki ne da manzo Allah ya ce in zo in faɗi maka, kai makwabcin shi ne a aljanna. Sai ce kai alga ta bala wrong number, ba ni ba ne gaskiya. Ya ce ni kai kulufu nake kwana, kawai sheka yawan muke yi, yaushe za a ce zan yi maƙwabtaka da manzo Allah? Ya ce to ni dai abin da aka faɗi man kenan, kuma abin da faɗi. Ya ce to amma kai baka wurin ɗan abin kirki? Ya ce wallahi alga ta malam bani komi, banda zuwa kulob ba abin da nake yi. Ya ce to ko ɗan abin kirki baka taɓa yi ba? Ya ce to akwai dai hana rantsuwa, akwai wata mata nan ƙasan mu, an ban mata marayu, tana shan wahala wajen ba su abinci. Wata rana muka haɗu da ita tana kuka. Na ce me yawa? Ta ce abinci ne ba mu da shi kuma yana mana wahala. Ya ce daga yau ki sha kurminki, albashi na duk wata zan baki, muku ko a kulob mun ci abinci. To tun daga wannan lokacin ya ce Allah ta malam, albashi na ita nake ba. Sai malamin ya ce to ina jin to wannan wurin ne, ina jin nan magana take, amma dai kai ƙoƙari ka dan gyara wannan abubuwan da kake. Ya ce to shikenan. Yanzu ina Kano, malam ya ce Ka'aba zan je. Ya ce ka ganin nan sama da shekara ta 30, amma ban taba zuwa Ka'aba ba, kuma cin garin Makka aka yi ni, ban taba ganin ta ido da ido ba. Amma dai yau tun da kai mu wannan albishir, mu je ko hana rantsuwa in yi. Ya je ɗauko jallabiya ya sa, suka je aski, suka kama hanya suka tafi. Aka je ya alwala, ya yi sallar la'asar, ya yi ɗawafi na farko a rayuwar shi. Aka yi magarba da shi, aka yi isha'i. Sannan malam ya ce to ni zan tafi gida, kai ma kamata ka je ka huta. Ya ce a'a, ai ni tunda dai na ji wani daɗi yau da na zo Ka'aban nan, nan zan kwana. To shikenan. Gari ya waye, ya zo aka yi sallah asuba, ya ta kiran nan shi bai samu ba, tana ringin ba daga ba. Ya zo inda ya bar shi, sai ya kwance yana bacci. Ya taba shi, sai ya ji ashe ya rasu. Tubar da ya yi ɗan awoyi ne ya yi, ya zo ya sallar la'asar, ya yi magarba, ya isha'i, ya asuba, ya kuma je zai haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Kenan kakkare na kanka, kakkare na cewa ai ni ba kowa ba ne ba. Kakka ce a mu ne masu hidiman addini, ai mu ne masu kaza, sai mu za mu yi kaza. A'a, kai inda kake ganin ka rena kanka, ka tashi da daddare ka roki Allah, ka yi sallah, ka roƙa ma al'umma. Sannan kake ma al'umma rowa.
In ka tashi ka roki bukatun rayuwarka kuma ka roƙa ma al'umma. Allah, wannan tsadar rayuwa da muke ciki, Allah ka sassauta mana. Halin da muke ciki na tsaro, Allah ka kawo mana aminci. Kowa ya wannan, kada ka yadda kai ka ce kai ɗaya kawai za ka yi ko sai su malam wani. Kowa ya yi, matarka ta yi, ‘'ya'yanka su yi, kowa naka ya yi ma. Insha Allah ta'ala za mu samu sauƙi, za mu samu rangwame. Malam Usman da ya nima dai na tsaya haka nan, ina ganin kila kafin malam ya ta'aliki ko a bari ya ta'aliki sai a ansa tambayoyi ko da guda biyu sai abin nan. Eh, za ki rasulullah. Yanzu nawa aka samu? 10,700.
Allah sa masa albarka.
10,000 da to a cike 11,000 mana. Tsakani da Allah za mu iya. Da a ba butun wasa ba ne ba. Yau to gashi. A ba da canji. Da ba ka ɗauki cikon ka ba da canji. An samu 11,000 insha Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ansa mana. Allah ya kawo mana sauƙin halin da muke ciki na rayuwa. Allah ya agaza mana. Allah ya huce daga fushin da ya mana. Ya Allah, mun tuba, muna laifi dare da rana, Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka ansa ibadojin da muke yi. Allah ka sassauta mana halin da muke ciki na tsaro, ka sassauta mana halin da muke ciki na tsadar rayuwa. Ina ganin kila in malam ya gama taliki sai a ansa tambayoyi ko da guda biyu. 12,000, 12,500, ko 15 za mu je ne? A shugaba ka sa baki wa Allah muna iya kai 15. Menene abin nan wata ga Allah kai ku kabara Allahu akbar. Amma kai 15,000 din in ma an samu ƙari ma ba ya mu kai 20 ba ko ina account number? To ai ga account number masallaci can ko? Eh, sai a sa account din number masallaci. An samu 15,000 insha Allah. Eh, an samu 15,000 ko 20 din za ka cika? To Allah shi wa mu dacewa, Allah shi an samu mana. Allah to malam ɗin nan zai zo koko?